Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata, babi na 20, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Zaro ido ta yi amma bata ce komai ba har suka je gida. Suna zuwa ya ɗauke ta cak ya bedroom da ita. Suna shiga ya fara cilli da gwaggwaranta da su sarƙarta, sai da duk ya cire su sannan ya fara nuna mata zallar so. Washe gari kasa tashi ta yi don gajiya, sai Jiniyo ne ya yi masa girki. Sati 2 da gama bikin Ummi, Kulwa ta fara laulayi sosai. Nan suka fara murna ita da Jiniyo, kafin wani lokaci har ya sanar da su Mom zancen cikin nan fa aka fara lissafin haihuwa. Gaba ɗayansu sun ɗauki burin duniya sun ɗora shi akan wannan cikin na Kulwa. Shi kuwa Jiniyo kullum ba shi da magana sai me zaki ci, me kike sha'awa. Gashi yanzu Mom ta hana ta aiki, babu wani abin da take in banda ɗawainiyar Jiniyo. Gashi kusan kullum sai sun fita yawon zaga gari ita da shi. Sannan a hankali cikin ta ya girma cikin kulawa da ƙoshin lafiya. A lokacin ta ga gata wurin Jiniyo domin komai shine yake yi mata. Tun daga kan wanka, wanki, yanke farce, tsifa, shaving, gyaran ɗaki, girki, komai shine yake yi mata domin yana matuƙar tausaya mata. Lokacin da cikin ta ya shiga wata 9 da kwana 10, ta tashi da azababben ciwo. Cikin ruɗewa Jiniyo ya ɗauke ta ya kai ta Standard Hospital. Suna zuwa aka yi maternity da ita. Gefe Jiniyo ya koma, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Gashi saboda tsabar ruɗewa da burkicewa ma ya manto wayarsa a gida. Balle ya kira Mom. Mintuna kaɗan nurse ta fito ta kira shi tare da yi masa albishir ɗin Kulwa ta sauka lafiya. Ta haifi yaron ta namiji, zan iya ganin ta? No, ka bari yanzu mun shigar da ita ɗakin hutu, sai nan da minti 20 za ka iya ganin ta. Da sauri ya juya ya nufi motar sa ya shiga da gudu ya fige motar. Ya nufi gidan Mom, yana zuwa ya same ta ta caɓa ado tana zaune tana waya. "Mom, kina ina?" Jikinta ya je ya faɗa yana dariya. "Mom, ‘yarki ta haihu yanzu." Cike da murna Mom ta tashi, "Da gaske Jiniyo, me ta haifa?" "Mom, an samu little Jiniyo." Da sauri Mom ta nufi ɗakin ta je ta ɗauko mayafinta. Ta fito, gashi lokacin Dad baya nan, ya tafi taron siyasa. Mintuna kaɗan suka isa asibitin, lokacin har an fara shiga ganin masu haihuwa. Suna shiga ɗakin da Kulwa take, Jiniyo ya je ya rungume ta, ko kunyar Mom bai ji ba. "Sannu Jidda na, na gode, na gode Jidda." Hannunta ya kama ya riƙe cikin nasa. "Sannu Hauwa, sannu kin ji," Mom ta faɗa tare da ƙarasawa inda jaririn yake. Ta ɗauko shi, ba shi da maraba da Jiniyo lokacin da ta haife shi. Gefen gadon ta samu ta zauna tana murmushi, like father like son. Hannun Kulawa ya saki duk da idonsa ya ciko da ƙwallar farin ciki. Ashe dama zai ga ɗanshi na kan shi. Karɓar jaririn ya yi daga hannun Mom ya fara kallonsa. Ganin bata da matsalar komai yasa aka ba su sallama. Gidan Mom suka wuce direct, nan fa Jiniyo ya fara tambayar Mom. "Mom, to kuma ni da wa za a bar ni a gidan?" "Kai ka sani," Mom ta faɗa tana dariya tana riƙe da jaririn. "Shikenan Mom, tunda yanzu kin daina sona." Jiniyo ya faɗa cike da shagwaɓa. Suna zuwa gida suka wuce side ɗin Mom, wani ɗaki da ke kusa da nata ta buɗe musu. Kayan jarirai ne a ciki iri-iri da kayan wasan su. Na aka shiga nuna wa Kulwa gata ita da jaririnta. Kafin wani lokaci sai ga su Anti Salma da Ummi amarya. Dan Ummi ta ɗauki yaron tana santi. Yamma tana yi sai ga su iyarta ta zo domin ta ce ita ce za ta yi wa ‘yarta wanka. Tunda aka yi haihuwar Jiniyo ya yi wahalar gani saboda ɗakin nata kullum a cike yake da jama'a. Gata dai ta gan shi kam Kulwa. Har sai da ta yi kuka domin Dad ɗin Jiniyo gida ya bata sukutun da maƙudan kuɗi. Ita kuwa Mom wata danƙarerriyar sarƙar gold ta biliyoyin kuɗi ta siyo mata. Ga ɗinkunan da ta sha fiye da kala 50. Yaron ta kuwa abin ba a cewa komai. Kwanan ta 5 da haihuwa ƙawarta Mairo ta zo, gashi ta taho mata da kayan gyara. Nan suka haɗu da Ummi da ita suka sha chapter. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad, za su kira shi da Haisam. Tunda aka yi suna Jiniyo ke bin Mom kan ta bashi matarsa su tafi. Amma Mom ta ƙi, ta ce sai sun yi 40. Domin har yanzu iya tunanin tana gyara Kulwa, dama babanta ya zo ya ga jaririn ya koma. Ranar da yamma Mom bata nan ya shiga gidan, ganin Mom bata nan ya sa shi tayarwa da Kulwa daru. Jikinta ya shiga ya fara kissing ɗinta tare da shashafa ta. Da ƙyar ta samu ya iya haƙura ya ƙyale ta. Kullum Jiniyo yana gidan Mom manne da Kulwa da Haisam har suka yi 40. A lokacin ya tada rikici, dole Mom ta bar su suka tarkata suka tafi. Suna zuwa gida ya ɗauki Haisam, "Ke ko nema na ma ba kya yi ko? Wa ya faɗa maka? Wallahi na yi missing ɗinka mijina." "Za ki faɗa musu ne, bari mu je ciki." Suna shiga ɗakin sa ya je ya kwantar da Haisam wanda yake ta sharar baccinsa. Ya nufi ɗakin Kulwa, tana tsaye tana waya da Ummi lokacin da ya shiga. Dama ga ta ƙatuwa, yanzu da ta haihu sai ta kuma zama ƙatuwa sosai. "Malama, ki zo ki yi biyan bashi," ya faɗa a hankali. Wayar ta kashe ta ƙarasa jikinsa ta fara shafa shi tana kissing ɗinsa. Shi dai Jiniyo kamar wani soko haka ya zama. Nan suka fara nuna wa junansu yadda suka yi missing juna.
Rayuwar Jiniyo da Kulwa yanzu ta zama abin kwatance ga wasu domin suna zaune lafiya da juna. Yanzu Haisam yana da watanni 5 ɓulɓul da shi, komai nasa irin na Jiniyo. Tare da shi suke renon Haisam, kusan kowane lokaci yana tare da shi, ko ya kai shi gidan mom ko kuma ya fita da shi garin gari. Abin nasu gwanin daɗi. Amma har yanzu Jiniyo bai daina buga ƙwallo ba. Idan ka gan shi tsaf da shi kamar wani saurayi, sam bai yi kama da magidanci ba. Kulwa kuwa an zama manyan mata domin duk wanda ya ganta ya san tana hutawa, kuma ta zamto shalele wurin mijinta. Sai da Haisam ya shekara 2 sannan ta yaye shi, nan kuma ta fara wani laulayin lokacin har ta gama digiri ɗinta. Ita ma Ummi ta haifi ‘yarta mace, ita dai Kulwa haihuwa ko yau ko gobe. Amma hakan bai hana ta hidima da Jiniyo ba, domin ko yanzu ma kwance yake jikinta yana lalubarta. Hannunsa ta riƙe, "Ba za ka bar ni na huta ba? Sorry baby na, kokon za ki san mun ɗan kaɗan." Murmushi ta tare da rungume shi a jikinta. So mahi saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Sanadin Gata. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai kun kasance tare da mu a cikin shiri na gaba insha Allah. Muna godiya sosai da bibiyar mu da kuke yi, inda shirinmu na gaba za mu kawo muku sabon littafi mai suna Zafin So da kuma Ciwon So. To, duk da ku kasance a Tutar Arewa TV, sannan kar a manta da danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, kada a manta like and share. Mun gode sosai, mun gode.